Kun ji ban saki wasu bama bammai ba. To me amfanin a saki bama bammai? Tunda mu za mu zauna akan matsalar. Kuna fahimta? Don haka sai ku yi gum, duk wanda ya zage zage. Kun dai saula kun zage su Murtala asa da bashi ya ci. Kuna fahimta? Mu buɗe littafi mu yi ma karatu. Kuma akwai wata makaranta da aka koyon zagi? Akwai wata kasuwa da ake sayar da zagi? Wallahi ko sai aka yi mun hisu kuɗin da za mu saye ne ta haddusan bi ni'matin. Saboda haka ba zagi za ku yi ba, duk wanda zai surutu ne ya yi surutu ne, amma dai duk wanda ya ce muku matsalar nan, sai a ce a'a, kai ba kowa kake ba. Muna so ne matsalar tana kewayawa ne. Abinda ake muhawara shine wai me yasa idan wata ya tabbata Malam Musa Lukuwa yana aji azumi, yana ɗaukar azumi? In dai wata ya tabbata yana ajiyewa, yana ɗaukar azumi. Daga cikin dalilanmu shine mai alhorma Sarkin Musulmi ya dogara da ilimin hisabi. Kuma za mu danna ma murya te mu kunna ma ka saurara shi na ko ba shi na ba. In ka isa ka kare, in ka yi da kamar wundi wala ba ka iya kare wannan matsala. Shi yasa duk wanda kun ga yana wani dumi ko wani abu, ku kawar da kai, kar ku ce komi, saboda ka'ida ta awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izza alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza zan yi mai tsawa, to kuje yana da girma gare ni. Mutum na ba kowa na ba, ko garin su ba kowa na ba. Yanzu in ka zauna da shi, ka tattauna da shi, tsakaninku da Allah ya hana baɗi kuma a koma dawowa da matsalar. Amma yanzu majalisar mai alhorma Sarkin Musulmi ta kiran mu ɗai za a yi. Nice a sa a kira mu, in ba mu kawo hujja ba a kashe mu. Amma ko kai gunguni ko wa mo ko mai martaba, wai ba ku ga abin mamaki ba? Wai ashe akwai mallamai wai sai da maganar wata da to to kuna nan an kai ta kashin mutane. Wace jiha abba a kashe bayin Allah ba? Wai ashe mallamai na nan zankame sai yanzu da gyaran tuwona. Saboda haka kakku manta, ƙarshe abin da nake jan hankalinku shine mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka wa mutanen arewa mahita. Azzalumai da anna, Allah duk inda suke Allah ka kare su. Ya Allah ka kare turuzan birni, Allah ka kare turuzan daji. Ya Allah, duk waɗanda ka ƙoƙarin sai sun wa 'yan ta'adda mahita, Allah ka ƙara tona asirin su. Sannan wallahi 'yan arewa dole ku buɗe kunnuwanku, wallahi ku buɗe idanunku. Saboda mi? Saboda Allah ya ara muku wata dama ga ta nan, shine mi? Ku tafi ku yi rijista. Magana cewa ai rijista ba ta da amfani, huɗu ba shedan ta ku yi rijista. Ba ku da maganin ɗan siyasa wallahi sai rijista. Ku kai shi sararin samaniya ku kasai. Don dai yanzu ka san in ka hita bar ma fada wanda za ka fuskantar mutanen arewa ka tallata musu Bola Tinubu. Kun san na faɗa muku tallar kokin ya yi sauƙi sama da tallar Bola Tinubu. Shi yasa nika ba gwamnonin arewa shawara, duk wanda zai kawo tallar Bola Tinubu ya fara odu hullunan kwano. Akwai matsala ko babu? To muna roƙon Allah, Allah ka sani ga su Turji nan, wai ba ku mamaki? Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gide, su ɗan Sadiya ga duk suna nan. Wai ba ku mamaki wasu manya Najeriya wai sai a ce wai bai su Bello Turji aka? Yanzu kowa ya gano ana ba a bai su ko ba a gane ba. Cikin wata guda sau uku suna aikawa ana zuwa ana ganawa da Bello Turji. Wai amma yanzu bai dace aka yi ba a san inda yake ba, ya yi batan dabo. Gobe a kashe 10 nan, a kashe 20 can. Kuma abin da zai baku mamaki, wallahi yan siyasa sun yi damuwa da zaɓen 2027 sama da rayukan al'ummar da ake kashewa arewa. Amma addu'a tana aiki ko ba ta aiki? Tana aiki. Kuma wannan makaranta yana cikin abin da ka ɓata ma wasu rayuwa, saboda Allah ya tsashe su ba a wallahi akwai waɗanda in ba luko sun ka ɓata ba da shekara har shekara ba ka jin su. Haka ne ko ba haka ba? Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya, muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya. Allah, ga Najeriya na hannunka take. Allah, duk mai mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka kai shi 2027. Allah, duk mai mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka kai shi 2027. Ya Allah, duk wanda ka nufi alkhairi ga mutanen arewa, Allah ka kwaci Najeriya ka bashi. Ya Allah, cikin gwamnonin arewa duk wanda adda manufa mai kyau, Allah ka tabbatar mai manufan nan ka bashi mulki. Ya Allah, duk wanda adda mugun nufi, Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin sai yawa su Bello Turji mahita, Allah duk kujerar da ya kabida, Allah ka bashi. In bisa kujera yake, ya Allah muna roƙonka ka sauko shi ƙasa. Kuma mutanen arewa ya kamata ku ɗau ƙa'ida, duk wanda kun ka sani yana tausan su Bello Turji, ko ina yake ko kawo shi. Kun tai sai yanzu babu mai yin sako, ku yi sat ai muku sat. Ya kamata ku sani duk jam'iyyun iri gudana. Abinda ɗaya za kuwa ɗan siyasa malami, in kana son ɗan siyasa ya gano yarenka, ka faɗa mai ranka daɗe, eh, ranar zaɓe ko sha biyu ba haka to sai haka hankali ne ya tashi. Na sha faɗa muku, ina ce muku ɗan siyasa ya yi son a ce uwa ta mutu da a ce ya faɗi zaɓe. Shi yasa ba mu da abin da za mu yi illa mu yi isti'idadi, tattali. Ku shirya ƙuri'a ku, ku dudduba ku gani kowace jam'iyya akwai mutumin banza, ku kasai. Kowace jam'iyya akwai mai dama dama. Na faɗa muku 'yan siyasa iccen kabari na. Ita iccen kabari na. Shi yasa kaga duk mafi yawan 'yan siyasa sun samu makarantar Lukuwa gaba, kuma wallahi komai ba su iya yi mata.
Babu abin da take ƙara yi sai ƙara ɗaukaka, sai ƙara samun ci gaba. Saboda ni, saboda riko da gaskiya. Saboda wallahi duk wanda ka gani wurin bara ba ɗalibin loko bane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.